أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 2 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda muka kwana akan tafsirin aya ta 28 a cikin wannan sura. Wannan shine darasinmu na 25 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, kamar yadda ‘yan uwa suke da labari, mun yi babban rashi a wannan ƙasa tamu a ranar Talata da aka yi jana'izarsa ranar Laraba. Mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi, wanda Allah ya masa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Babu shakka wannan babban rashi ne da dukkan musulmi na ƙasar nan suka yi. Hakanan babban rashi ne ga dukkan 'yan uwa masoya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi. Mun yi rashin uba, mun yi rashin jagora, mun yi rashin mai nasiha, mun yi rashin wanda kullum fatansa ya ga ci gaban ilimi, ya ga ci gaban addini. Wanda duk ya san mai martaba Sarkin Dutse, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya san kowane irin mutum ne shi. Mutum ne wanda babu abin da yake ransa kamar ci gaban addininsa da ci gaban al'ummarsa. Mutum ne babu abin da yake damunsa a rayuwa irin ya ga ya hidimta wa addininsa ko ya hidimta wa al'ummarsa. Wanda duk ya san shi, ya san shi a haka, masoyinsa da maƙiyinsa. Kowa ya sallama masa cewa haka yake. Shugaba ne, sarki ne, amma kuma yana da tawalu'u na masu gudun duniya. Shugaba ne mai sarauta, amma kuma tawalu'unsa na masu gudun duniya ne. In aka zauna da shi ana tattaunawa, za ka rantse da Allah ba abin da ya haɗa shi da sarauta, musamman irin sarautar mu da mun sanya ake yin ta. Mutum ya samu irin sarauta ta magana ma da kirki, aka ga cewa ya saba magana da mutane, an san yadda muryarsa take, amma aka ce an masa rawani sai ka ji ya canza murya, saboda shi ba daidai ke da kowa ba, yana magana ɗaya bayan ɗaya. To za ka samu mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai darajta malamai, mutum ne mai darajta malamai. Malamai suna da kima ƙwarai da gaske a idansa. Dukkan wani abu da zai ƙasƙanta malami ko ya tozarta malami ko ya zama abin faɗa ga malami, yana baƙanta masa. Yana son koyaushe ya gan shi cikin malamai, kuma malamai su ne lamba na ɗaya a wajensa, su ne lamba na farko a wajensa. Yanzu ko a sallar idi, filin idi, in aka je sallah, to sahun farko na malamai ne, sahu na biyu shine na sarakuna har da shi, sahun farko na malamai ne. Ɗan uwa Malam Nasir Yahaya, wanda shi yake tafsiri a masallacinsa sama da shekara 20, tun Malam Ja'far rahimahullahu yana da rai, ya nemi a tura masa wanda zai riƙa masa tafsiri a masallacinsa bayan an buɗe babban masallacinsa da ya gina. Malam Ja'far ya tura ɗan uwanmu Malam Nasir Yahaya da yake tafsiri a can. Jiya muna hira da shi, yake cewa shi a saninsa abin da zai iya tunawa fashinsa zuwa makaranta, zuwa gurin tafsirin nan a tsawon shekarun da suka yi, abin da zai iya tuna bai fi uku ba. Bai fi sau uku bai yi fashi.
Ya ce ɗaya bai da lafiya, ɗaya kuma shugaban ƙasa ne ya kira wasu, ɗaya kuma ya faɗi uzurin ko ni na manta ko kuma shi ya manta uzurin, amma dai waɗannan ukun ya ce su zai iya tunawa. Yake iya tunawa cewa ya yi fashin zuwa majalisin tafsiri. Kuma ya gaya wa fadawansa da 'yan fadansa duka cewa to fa shi yana zuwa wajen tafsiri ne fa a matsayinsa na ɗalibi mai sauraro, ba a matsayinsa na sarki ba. Saboda haka bai tilasta wa kowa ya bi shi ba. Wanda ya ga dama ya biyo shi, wanda ya ga dama ya zaman sa. Shi zai tafi ne ba a sarki ba. Za su tunda in a sarautarsa zai tafi, kowa dole ya taka masa baya. Ce a shi ba a sarki zai tafi ba. Haka yake zuwa ya zauna yadda kowa ya zauna saurari karatu. Mutum ne mun mu'amalance shi matuƙa, babu cikin sarakunanmu babu wanda yake da kusanci da muka masa. Mun san shi, mun ga irin mu'amalar da yake da. Saboda haka dole mu zubar da hawayen rashi da muka yi. Jana'izar sa ɗaya ce daga cikin alamomin da suke nuna karɓuwarsa a zukatan al'umma. Mutanen Dutse suka ce su ba su taɓa ganin taro irin wannan ba, ba a Dutse ba, a Jigawa duka. Ba su taɓa ganin taron ɗan adam da ya fito don ya sallaci wannan marigayi ba, wannan bawan Allah. Kowa so yake a ce ya samu tsayuwa an yi sallar nan da shi. Yara da manya, dattawa da samari, ana ta kokowa, kowa so yake samu gurin tsayuwa. Wanda wannan shi yake nuna cewa lalle wannan shine mai sarautar. Sarauta ita ce ka mallaki zukata, ba kawai a riƙa ce da kai sarki ba, ko a riƙa ce da kai mai mulki ko mai kaza mai kaza. To ranar da ya rasu a shekaran jiya za a ce ko da aka yi jana'izarsa, a ranar kowa ya fahimci cewa lalle wannan shine sarki, shine da gasken sarki. Dan wasu can da ba su san abin da suke wuce yana wulaƙanta sarauta. To a ranar za su gane waye yake da sarauta. Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya da wasu daga cikin malaman tarihi suna ba da labarin Abdullahi ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manyan malamai da ya hidimta wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin Khurasan ne, asalinsa Baturki ne, babban malami ne, babban attajiri ne, sannan ɗaya daga cikin manyan mujahidai. Wata rana ya shiga Sham, ya shiga garin Raqqa a cikin ƙasar Sham a lokacin halifancin Haruna Rashid, wanda an san a cikin halifofin daular Abbasiyya wane ne Haruna Rashid, wace irin sarauta ya yi ta ƙasaita, wanda mulkinsa ya yi faɗi ya shiga ko'ina cikin sarakunan daular Abbasiyya ana faɗarsa. To lokacin da Abdullahi ibn Mubarak ya shiga cikin garin Raqqa, kaga shi ya fito daga Khurasan ne, ya zo garin Raqqa, mutane suka ji labarin shigowarsa gari, mutane aka ringa bulbulowa ta ko'ina, aka yi ta dandazo, kowa so yake gan shi. A wancan lokacin fa ba social media, sai ka ce hotonsa ya yaɗu, ya wani ne, a'a, labarinsa da iliminsa da ake yawo a duniya. Mutane aka dinga kwararowa ta ko'ina lungu-lungu. Akwai wata ummul walad ta Haruna Rashid, kuyangarsa ce sadaka, ta leƙo ta ga yadda jama'a suke kwararowa daga loko-loko, lungu-lungu, kowa yana so ya zo ya gan shi ko ya gaisa da shi. Ta ce wannan kuma wane ne? Aka ce da ita wannan ɗaya daga cikin malaman Khurasan ne, Abdullahi ibn Mubarak. Ta ce hadha huwa al-mulk, la mulku Harun ar-Rashid alladhi la yajma'u an-nasa illa bis-sawt war-raghbati war-rahba. Ta ce wannan shine mulki, wannan ita ce sarauta, ba sarauta ta Harun ar-Rashid ba, wacce ba zai iya tattara mutane ba sai dai ta hanyar bulala ko ta hanyar tsoratarwa ko ta hanyar kwaɗaitarwa. Amma wannan ga yadda mutane su da kansu suke ta kwararowa, ba wani abu zai ba su na duniya ba, ba tsoronsa suke ji ba, ba wasu ne suka koro su ba, su suka kawo kansu. To wannan shine mulki na hakika, yayin da za ka ga dandazon jama'a, ba wani ya turo su ba, ba wani ya kwararo su ba, ba wani ya tsorata su ba, kawai sun zo saboda ƙauna da soyayya. To wannan shine muka ga sarauta ta hakika yayin jana'izar mai martaba Sarkin Dutse. Muna yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Ayyuka da ya sunnanta na alkhairi A ko'ina Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya musu albarka, Ubangiji ya sanya su zanto masu ɗorewa, zanto masa sadaka jariya. Allah ya tsayar masa a bayansa waɗanda za su tsaya akan waɗannan ayyuka su ga sun ci gaba, sun ci gaba da haɓaka. Ubangiji ya ci gaba da kare musu su. Ya sunnanta ayyukan alkhairi a cikin garin Dutse da sauran yankuna da dama na jihar Jigawa waɗanda mutane suke amfana da su. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsare masa waɗannan ayyuka. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya karɓe shi cikin waliyan bayansa. Allah ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ita ce makomarsa. Aljannatul firdaus ita ce makomarsa. Abin da ya bari a baya na zurriya, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su, Allah ya kula masa da su, Allah ya kama hannunsu, Ubangiji ya tsaya musu, Ubangiji ya sanya su zanto magadansa a cikin wannan ayyuka da yake na alkhairi. Daga cikin rashe-rashen da muka yi akwai dan uwa Malam Mahmud Adamu Aliyu, wanda yaya ne ga Injiniya Bashir Hanan, da shi ma Allah ya masa rasuwa a daidai wannan ranar, wato ranar Talata da ta gabata. Shi ba aka yi jana'izarsa ranar Laraba. Hakanan daga cikin rashe-rashen da muka yi akwai wani ɗan uwa shi ma da muke tare da shi a nan, matashi ne, koyaushe ana tafsiri da shi, ina tafsirin mu na ƙarshe ma an ce da shi aka yi a nan, Abubakar Idris Lado. Shi ma Allah subhanahu wataala ya yi masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. Da haka waɗannan duka mu sa su a cikin addu'o'inmu. Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya haskaka makwantansu, Allah ya haskaka kaburransu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsu, Allah ya alkinta bayansu. Akwai cikin ƴan uwa da muke tare a nan, ɗan uwa Malam Abubakar Komanda, an yi garkuwa da ɗansa a garin Ɗanja na jihar Katsina. Haka mu sa shi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi, Allah ya kuɓutar da shi cikin aminci, da sauran ƴan uwanmu duka da suke cikin irin wannan yanayi. Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su, Allah ya dawo da su cikin ƴan uwansu, Allah ya dawo da su cikin ƴan uwansu cikin aminci. Ubangiji ya tsare mu, ya tsare sauran ƴan uwanmu gaba ɗaya daga wannan fitintunu. Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah subhanahu wa
إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء شهيد. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
To ni ne dai zan fassara. Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Saboda haka a cikin ukun dai ni ta farkon zan fassara. Saboda haka gobe dai sai an karanta ta biyu. Allah ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada mu'minai su riki kafirai masoya su ƙyale mu'minai. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Wanda duk yayi haka to ba shi da komai a wurin Allah. Illa an tattaqu minhum tuqa. Man yaf'al dhalika, wanda yayi haka, falaysa min Allah fi shay. Shi ba komai ba ne a wurin Allah. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai idan kare kanku za ku yi daga gare su. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana gargaɗin ku kansa. Wa ila Allahil masir, kuma makoma zuwa ga Allah take shi kadai. Wannan aya kamar da muka fara tafsirin ta, Tafsirinmu na ƙarshe, Ubangiji subhanahu wata'ala yana tsawatar wa muminai cewa kada su kuskura su ƙi hale ‘yan uwansu muminai, su jibinci waɗanda suke kafirai abokan gaba, su nuna musu ƙauna da soyayya, yayin da kuma za su juya wa ‘yan uwansu baya muminai, za su juya wa ‘yan uwansu muminai baya. Allah ya hana yin wannan, mutum ya jibinci kafiri a matsayin wanda zai nuna masa wato ƙauna da nuna masa wato a jibinta da dukkan wani abu na sirrinsa ya riƙa bayyana masa, yayin da kuma zai yi watsi da ɗan uwansa mumini. Allah ya nuna kada a kuskura a yi haka, saboda abin da ake zato za a samu a wajensu na ɗaukaka ko na wata kariya. Ai Allah subhanahu wataala shine ke da mulki a hannunsa, kuma komai nashi ne. Shi yake ba da mulkin nan ga wanda ya ga dama, shi yake kwacewa daga wanda ya ga dama, shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, yake kaskanta wanda ya ga dama. Dukkan wani alkhairin da kake so ka samu a hannun Allah yake, shine mai bayarwa, kamar yadda aya ta gabata. Allah ya tsawatarwa akan haka. Sannan Ubangiji ya yi togaciya, ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in za ku kare. Mumini yana tsakiyar kafirai wanda suke makiya, yayin da zai bayyana musuluncinsa a cikinsu, to zai gamu da ƙalubale mai tsanani, watakila zai iya rasa rayuwarsa ko kuma zai iya rasa lafiyarsa. To a nan zai iya ɓoye musuluncinsa, zai iya ɓoye imaninsa ba tare da ya fito ya bayyana kafirci a zahiri ba, amma imaninsa da zai iya bayyana sai ya ɓoye shi. Wannan ruksa ce, sauƙi ne Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa muminin da yake cikin yanayi na rauni, yake cikin wata al'umma da ba ta ra'ayin addininsa kuma take gaba da wannan addinin, ta yadda ba a ba shi dama ya nuna addininsa ba. To a nan sai ya yi abin da zai iya yi, kamar yadda Najashi ya yi lokacin da yake cikin mutanensa, ya gane musulunci, ya musulunta, ya gane gaskiyar abin da annabi ya zo da shi na musulunci, ya gane gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ne. Amma kasancewarsa yana kewaye da waɗanda ba su yarda da wannan addinin ba, da zarar ya bayyana addininsa za su iya halaka shi, za su iya kashe shi, za su iya cutar da dukkan wani ma da yake kusa da shi, yake tare da shi. Saboda haka ya ɓoye imaninsa har ya rasu, ba su san ma ya musulunta a zuci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa sahabbai labari bayan Allah ya sanar da shi cewa Najashi ya mutu, ya ba shi labari, shi kuma ya gaya wa sahabbansa, aka suka fito suka yi masa salatul ga'ibi, saboda ya mutu a inda babu wanda zai masa sallah, dan ba a ma san musulmi ba ne a cikin su. To shine Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan za ku kare kanku ne daga gare su, to kuna iya taqiya. Saboda haka wannan ita ce taqiya. Taqiya a musulunci shine mutum yayi abin da zai kare kansa yayin da yake tsakiyar magabta, wanda fitowa ya bayyana imaninsa a daidai lokacin zai iya halaka shi. To wannan duk inda musulunci yake bako kuma yake tsakiyar magabtansa, to an ba ma musulmi dama ya ɓoye musuluncinsa. Wannan kuma ruksa ce, wato sauƙi ne aka yi masa. In ya ga shi zai iya bayyanawa komai zai faru ya faru, wannan ruwansa ne, ba a haramta masa hakan ba. In ya ga shi zai iya bayyanawa ko za su kashe shi ya yi shahada, shikenan sai ya bayyana, ba kuma laifi ya yi. Amma dai wannan ruksa ce, wato sauƙi ne aka yi masa. Saboda haka kaga a nan za mu fahimci cewa ita taƙiyya ga yadda take a musulunci. Na farko, mumini ne da yake tsakiyar kafirai, kuma su zai yi wa taƙiyar kafirai ba ƴan uwansa muminai ba. Sannan kuma taƙiyar nan ruksa ce, wato sauƙi ne aka yi masa, ba wai an tilasta masa dole ya yi taƙiyar ba. Inda zai ce shi zai bayyana musuluncinsa, ya bayyana imaninsa, in ma kashe shi za su yi su kashe shi, to ba a cewa ya yi laifi, in sun kashe shi ya yi shahada. Amma musulunci ya masa sauƙi. Kamar yadda idan aka tilasta wa mutum ya faɗi kalmar kafirci ko a kashe shi ko a lahanta shi, aka yi masa sauƙin ya faɗa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To haka shi ma wannan bambancin sa, shi wancan an tilasta shi ya faɗa, shi wannan ba a tilasta shi ba. Amma kuma in ya kuskure ya bayyana shi ga addininsa, zai iya gamuwa da irin wannan ƙalubalen. To musulunci sai masa wannan sauƙin. Saboda haka kaga mumini ne a tsakiyar waɗanda ba musulmi ba. Sannan hukuncin taqiyar a nan rukhsa ce, sauƙi ne aka yi masa, ba wajibi ba, ba tilasta shi aka yi ba. Sannan kuma wani abu ne ce har lokacin da dawo cikin ƴan uwan shi musulmi inda zai yi addinin sa da walwala, cikin walwala. Ba wani abu ne da zai ɗore ya yi ta zama a haka, dan ba a yarda musulmi ba zai iya addinin sa ba kuma ya zauna a inda ba zai yi addinin ba. Zai zauna ne wucin gadi har lokacin da zai samu ikon fita.
In ya samu ikon fita daga cikinsu, to wajibi ne fita ya je ya samu inda zai bauta wa Allah da yancinsa. To ashe kaga ba wani abu ba ne da yake mai ɗorewa har abada. To wannan ita ce taqiyar da ayar ta yi magana akan ta. Yasa ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina. Za kaga akan tsakanin mu'mine ne da kafirai, awliya min dunil mu'min, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah. Sai Allah ya togace ya ce illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan togaciya ce daga hani, an hana sai aka yi togaciya, amma ga wani sauƙi an yi maka. To shine muka fara tsokaci akan taqiyya kuma da take a addinin Shi'a, domin ana suna hujja da wannan cewa ga inda suka samu taqiyya. Taqiyya a addinin Shi'a ba ita ce wannan da Alƙur'ani yake magana akan ta ba. A manta ba mun fara magana akan wannan. Su a gurin su rukuni ce daga cikin rukunan addini. Rukuni ne yadda ka san sallah da azumi da zakka da hajji, kalmar shahada ba zai yi wa musulmi ya zama musulmi ba tare da yarda da waɗannan abubuwa da aikata su ba. To haka nan taqiyya take rukuni a addinin Shi'a. Wannan duka littattafan su abin da suka ce rukunin ne min arkani, har suna cewa ma manzilarta matsayinta kamar matsayin sallah ne. Wanda ya bar yin taqiyya kamar yayi bar yin sallah ne, kamar wanda baya sallah ne. Mun karanto maganganu da suka jingina wa Abu Ja'far al-Baqir, mun karanto maganganu a cikin littafansu a karatun da ya gabata. Sannan a wurinsu ita taqiyya ɗin nan, wato barin yin ta a cikin ƴan uwansu musulmi daidai take da shirka. Yin taqiya kamar kana shirka ne. An san shirka Allah baya gafarta wanda ya mutu yana yin ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. To wanda yake taqiya, shi wanda baya taqiya, ba shi da baya taqiya, to daidai yake da wanda ya mutu yana shirka, matuƙar bai tuba ba, ba za a gafarta masa ba. Ita ma wannan mun faɗi nassin da suka faɗi wannan a cikin littattafansu a karatun da ya mutu. Kai har ma ta kai su da cewa taqiya ɗin nan wanda ya duk ya bar ta kafiri ne. Duk wanda ba duk bashi'in da baya taqiya to shi kafiri ne. Wannan yana nan cikin littafin Ibn Babawai, Fiqhur Rida, da kuma littafin Biharul Anwar na Al-Majlisi. Saboda haka kaga a nan sun sha bamban da taqiyar da Allah yake magana a nan. Taqiyar da Allah yake magana a nan tsakanin mu'mini ne da kafirai, su kuma tsakaninsu da sauran musulmi. Dan shi'ar da yake tsakiyar waɗanda ba 'yan shi'a ba, musulmi 'yan sunna, sawa'un sunna sunna ko sunna sufi, duk sunna ne zuwa gurinsu. Saboda wanda yake cikin su to wajibi ne ya bar abubuwan da suka shafi shi'a zalla ɗin nan, yadda za a iya kyamarsa to ya guje musu. In kuma bai yi haka ba ya mutu, to kamar ya mutu yana shirka, ya mutu kafiri. Haka suke cewa tariku taqiyyati kafirun, mai barin taqiyya kafiri ne. Sannan kamar yadda muka ce taqiyar da Allah ya magana akan ta tsakanin mumini da yake cikin kafirai, mun ce ba wani yanayi ba ne na har abada, yanayi ne na wucin gadi har zuwa lokacin da Allah zai bashi dama ya tsame kansa daga tsakiyar su ya je ya samu inda zai bauta wa Allah cikin yanci. To su a gurin su taqiyar da suke kira zuwa gare ta taqiya ce mai zarcewa har lokacin da mahadinsu zai bayyana, har lokacin da mahadinsu zai bayyana. Kaga ba wani abu ne na wucin gadi, ba wani abu ne na wucin gadi. A cikin littafin al-I'tiqadat na Ibn Babawayhi, suna kiran littafin Dinul Imamiyya, addinin Shi'a Imamiyya, yana cewa wattaqiyatu wajibatu, taqiyya wajibi ce, la yajuzu raf'uha ila an yakhruja al-qa'im, baya halatta a dage ta har lokacin da mahadinsu zai bayyana. Faman tarakaha qabla khurujihi, wanda yayi watsi da taqiyya daga cikin mabiya addinin Shi'a kafin fitowar mahadinsu, Ibn Babawayhi ya ce faqad kharaja an dinillahi ta'ala, to ya fita daga addinin Allah, wa an dinil imamiyyati, ya fita daga addinin imamiyya, wa khalafa Allah wa rasulahu wal a'immata, ya saba wa Allah da manzansa da kuma limamai. Don haka su a wajen su addini in ka kasa shi tara, an ka kasa shi 10, to kashi 9 taqiya ce, kashi 9 a taqiya ce. Duk sun jingina wa wasu daga cikin a'imma na ahlul baiti maganganu akan wannan, wanda mu a wajen mu duk waɗannan a'imma da ake jingina musu waɗannan maganganu ƙarya ake musu. Su Ja'far as-Sadiq, su Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq, ko kuma Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, maganganun da ake jingina musu irin wannan mu a wajen mu ba gaskiya ba ne, domin a wajen mu mutanen kirki ne, mutane ne na Allah, ba su faɗi waɗannan abubuwa ba. Yadda zaka fahimci muhimmancin wannan sha'ani na taqiyya, in ka ɗauki Biharul Anwar, Biharul Anwar ɗaya daga cikin manya-manyan kundin littattafansu, ya kawo ruwaya wato akan taqiyya guda 109, wanda ya kira shi babu taqiyyati wal mudara, sai da ya kawo wasu ruwayoyi guda 109 akan kira Da kwaɗaitarwa akan cewa dukkan mabiyin addinin imamiyya, addinin Shi'a, wajibi ya lizinci taqiya. Dan wasu abubuwa da ya san cewa bayyana su zai sa a fahimci inda yake, addinin da yake, to kai yadda ya bayyana, kai yadda ya bayyana. Shi yasa za su yi sallah a cikin awamun nas, za su yi sallah a cikin waɗanda suke kira amma, wato amawa. Amawa su ne wanda ba Shi'a, shine ami, suna kiransu al'amma. Za su yi sallah a cikin su, har ma ana son ya yi sauri ya zama a sahun gaba saboda a fahimci ba shi ya yarda da wannan sallah. Za su yi wannan. In ka ga ɗan Shi'a a gaban ka, Shi'a imamiyya, ya yi alwala ya wanke kafarsa, to ka tabbata ta ce, saboda babu wanke kafa a cikin addininsa. Alwala sai dai a shafa kafa, a shafa kafa. Ba su yarda da shafa kuma kufi ba. In kana da kufi ba ka shafa ba, amma kuma in baka da kufin ka shafa kafar. To amma duk me ya jawo wannan? Me ya jawo suka wato ɗauki sha'anin taƙiyya ɗin nan da girma, suka yi ta kambama shi, suka yi ta kawo ruwayoyi da maganganu iri-iri a kansa? Dalilai ne kamar haka. Na farko, a wajen mabiya addinin Shi'a, khalifancin halifofin nan guda uku da muke tutiya da su, Abubakar da Umar da Usman, khalifancin su a gurin su duk khalifanci ne na ƙarya, na zalunci. Ba su cancanta ba, kwata suka yi, don haka ba khalifofi bane na Annabi. Saboda haka khalifancin su khalifanci ne na ƙarya, na banza, ba na gaskiya ba. Kuma duk wani wanda ya yarda da su ya musu mubaya'a a lokacin, to suna ɗaukar shi daga cikin kafirai. Duk wanda ya yarda ya marawa sai na Abubakar ko Umar ko Usman baya a lokacin da yake khalifa, to suna lissafa shi daga cikin kafirai. Haka nan wanda zai yi sallah a bayan su, haka nan wanda zai yi jihadi a bayan su, haka nan wanda zai yi komai a tare da su. To kuma sai gashi a tarihanci wanda su ma sun tabbatar haka ne, sai gashi Sayyidina Ali. Sai gashi Sayyidina Ali yana daga cikin wanda ya musu mubaya'a, yana daga cikin mai yin sallah a bayan su, ya fita jihadi a bayan su, ya auren musu, an yi jihadi tare da su, an samu kuyangi, ya karɓi kuyangar ya mai da ita sadaka. Sannan da lokacin da ya zama khalifa, ba a ga ya canza wani abu da suka tabbatar ba. Ba wani abu da Abubakar, Umar, Usman suka tabbatar ya zo canza shi. Ya tafi akan hanyar su, ya yi irin abin da suka yi. Wannan duka littattafan Shi'a sun tabbatar da waɗannan abubuwan, cewa Sayyidina Ali haka ya zauna da waɗannan khalifofi guda uku. Bai musu tawaye ba, bai musu more ba, bai ɗaga musu makami ba, bai fito cikin masallaci ya kafarta su ba, bai nuna bai yarda da su, bai nuna bara'a ba. Komai da shi ake, in za a yi shawara shine ma mai zuwa ya ba da shawara a lokaci. Littattafan Shi'a duk sun rubuta wannan. To kaga wannan wani abu ne da idan aka bar shi a haka, to ya rushe aqida addinin shi a kakaf. Kenan duk wannan ɗumin da kuke da surutun da kuke da hayani da kuke, ashe duk ƙarya ce. Sai na Alima ba tare da ku, yana tare da waɗanda kuke kafirtawa. Ya yarda da su, ya yarda da shugabancin su, ya yarda da abin da suka zo da shi na gaskiya, duk ya yarda. To sai suka kula, to babu abin da zai iya fitar da su daga cikin wannan tanakudi illa su kawo batun taqiya. To shine sai a ce maka duk wannan abin da kaga yayi taqiya ya musu, shikenan. Ce duk wannan abin da yayi taqiya ne, kai ma dole kai haka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa suka dinga maganar taqiya din, dan su samu su kubutar da kansu daga wannan tufka da warware da su fada ciki. Su ga abin da suke faɗa, ga kuma abin da aka samu Sayyidina Ali yayi. Sannan abu na biyu, suna cewa a immar su, shugabannin su, a'imma ɗin nan guda 12 da suke kudurcewa su ne a'imma, suna cewa ma'sumuna, dukkan su ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba sa rabkanwa, ba sa mantuwa. To kuma wannan abin da suke faɗa sai ya zama ya saba da abin da yake cikin littattafansu na ruwayoyin da ake ruwaya daga waɗannan a'imma ɗin. Sai ka ga da wahala ka ga wata ruwaya daga wani imam ya faɗi wata magana, face a wani guri kuma sun ruwaito ya faɗi akasinta. To rafkanwa yayi, da ya faɗi waccan yanzu ya gyara, mantuwa yayi yanzu ya tuna, jahilta yayi yanzu ya sani, ko kuskure yanzu ya gyara. To kuma su a gurin su imam ba zai yi wannan ba. To ta ina za su fita daga wannan ruɗin? Shine su ce maka in ya faɗi waccan magana da ka gani taqiya ta sa ya faɗi ta, wannan kuma ita ce. Sauran maganganun suka saba sai a jefa su cikin kwandon taqiya, sai taqiya ce. Saboda haka kaga duk magana da ka ganta yayi wata nan ya saba mata, to taqiya kawai yake yi.
Al-Kulaini a cikin littafinsa Al-Kafi, a Usulul Kafi na 1 shafi na 65, ya yi ruwaya daga Mansur ibn Hazim, yake cewa na cewa Abu Abdullah, shine Ja'far ibn Muhammad, Ja'far as-Sadiq alaihi salam, yace na ce da shi: ma bali as'aluka 'anil mas'ala fatujibuni fiha bil jawab? Me yasa in na maka tambaya sai ka bani ansa, thumma yaji'uka ghairi, sannan in wani yazo ya maka wannan tambayar, fatujibuhu fiha bi jawabin akhar, sai ka bashi wata ansa daban? Wani daga cikin almajiransa ne suka ce wai yayi masa wannan tambayar, to in yayi tambaya an bashi ansa, in wani yazo kuma wata rana yayi wannan tambayar sai a bashi wata ansa daban. Sai ya ce da shi wai inna nujibu nasa ala ziyadati wan nuqsan, mu muna ba wa mutane ansa wani lokaci mu dan ƙara, wani lokaci mu rage. To shine akwai Almazandarani wanda yayi sharhin Kafi, sharhun Jami, al-juz'i na 2 shafi 397. Mazandarani yake sharhin wannan magana, ba ce yana bada ansa ƙari da ragi ba, sai ya ce ai ziyadatu hukumin inda taqiya, in mun yi taqiya sai mu ƙara hukunci, wa nuqsanihi inda adamiha, in ba mu da taqiya sai mu rage. Walam yakun dhalika mustanidan ila nisyan wal jahl, ba yana yin haka bane, inji shi Mazandarani, ba wai yana yin haka bane dan yana da jahilci ko ya manta, bal ilmihim anna bi anna ikhtilaf kalimatihim aslahu lahum, saboda sun san su riƙa baki biyu, su faɗa su warware, yafi musu maslaha, wa anfa'u li baqa'ihim, kuma yafi sanya yafi musu amfani ga wanzuwarsu. Idh law ittafaqu la'urifu bit tashayyu'i, da za su haɗa baki su yi magana da shi'ancin, wato magana ɗaya, to da an gane shi'a suke. Wa sara zalika sababan li qatlihim, wannan ya ja a kashe su, wa qatl al-a'immati alaihim assalam, ya ja a kashe sauran a'imma. Saboda haka ne sai suke baki biyu, in sun kula kai nasu ne sai su gaya maka shi'ancin, in sun kula kai ba nasu bane, ko a inda suke ba irin su bane, sai su gaya maka wata magana daban. Haka yace suke yi. To kaga ya ake so a samar da mafita daga maganganun da ake jingina musu mabambanta? Sai ya ce saboda taqiya suke yin shi. Kaga wannan yana daga cikin dalilan da yasa suke ta ƙarfafa wannan lamarin taqiya. Abu na uku, domin makaryata a sauƙaƙe musu hanyar yin ƙarya yadda suka ga dama, su yi ƙaryarsu su jingina wa a'imma ɗin, a ɓoye haƙiƙanin mazhabar ahlul baiti, domin za su nuna cewa abin da suke rubutawa a gurɓatattun littafan nan nasu marasa kyau ce shi ne shi'anci. Abinda kuma aka samu na ruwaya ko abinda ya yaɗu aka sani daga tarihin waɗannan a'imma ɗin saɓanin abinda yake rubuce a littafansu, su ce wannan sun yi shi ne a halin taƙiya. Kaga waɗanda suke ƙirƙiro ƙarerai suna jingina wa a'imma ɗin nan, sai a ba su, sai a share musu fage, su yi ta ƙarerayensu, a ce to ita wannan ita ce maganar tasu, wancan kuma da kuka sani wannan duk a yanayin taƙiya suka yi shi. Saboda haka su Jabir al-Ju'fi, Jabir ibn Abdullah al-Ju'fi, wannan kakken ɗan Shi'a mai ruwayar maganganu daban-daban, sai a share masa ƙofa, a share masa hanya, ya ta faɗar abubuwa ana cewa to wannan shine aqidar su, ita ce mazhabar su. Wancan kuma da kuka sani daga waɗannan a'imma ɗin, su Al-Hasan da Hussein ɗin da Ali ibn al-Husayn da Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, duk abin da kuka sani daga waɗannan da jikokinsu da aka ce sun yi ko sun faɗa ko aka ruwaito, ku sani cewa duk wannan taqiya ce, ba ita ce mazhabar su ba. Saboda haka ne zaka ga cewa al-Imam Zaid ibn Ali ibn al-Husayn yana daga cikin ahlul bait, ya rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kamar yadda yake cikin littattafan su Shi'a din, kamar yadda yake cikin littattafan su Shi'a din, cewa yayi Sayyidina Ali yayi alwala, da ya zo kafa sai ya wanke kafarsa, sai ya wanke kafarsa, kamar da tafsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marwam sahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, sai ya wanke kafarsa da ya zo alwala. To sai Shaykhu Ta'ifa, wanda suke ce masa Shaykhu Ta'ifa, shine Abul Hasan At-Tusi, Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi, ɗaya daga cikin limaman su manya, ya rasu shekara 460. Da ya zo a cikin littafinsa Al-Istibsar, ɗaya daga cikin manya-manyan jigon littattafansu da shi wannan Tusi ya rubuta, da ya zo ya kawo wannan hadisin nasu ne su suka rawaito shi, cewa Sayyidina Ali yayi alwala ya wanke kafa. Ya rawaito shi a cikin littafinsa Al-Istibsar, Al-Istibsar mujalladi na 1 shafi na 65 zuwa 66, yake cewa an Zaid ibn Ali an jaddihi Ali ibn Abi Talib, daga Zaid dan Ali daga kakansa Ali ibn Abi Talib, kala Yace jalastu atawaddau, shi Ali ya ce ina zauna ina alwala, fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ibtada'tu wudu, ina fara alwala sai ga annabi ya zo ya nufo ni, ila an kala har inda yake cewa wa ghasaltu qadamayya, sai na wanke kafafuwa na, ka gani, sai na wanke kafafuwa na. Fa qala li, sai annabi ya ce da ni, ya Ali, khallil bainal asabi'i, ka tsatsefe tsakanin 'yan yatsun, wato 'yan yatsun kafarka, la tukhallal bin nar, kakka bari a tsefe maka su da wuta. Kaga wannan hadisi karara yana nuna sayyidina Ali yayi alwala gaban annabi ya wanke kafa, annabi ma na cewa ya tsaya ya wanke kafarsa da kyau, kamar yadda ake gargaɗi kada a bar lam'a a kafa, wailul lil aqabi minan nar. Annabi ya gaya masa haka. Dusi a cikin littafinsa al-Istibsar, wanda a littafin nan ya sharɗanta wa kansa ba zai kawo wani hadisi nasu na shi ba sai tabbatacce. Da ya kawo wannan hadisin me ya ce? Sai ya ce hadha khabarun muwafiqun lil ammati. Wannan hadisin yayi daidai da ammawa, yana nufin wa ahlus sunna, yana daidai da ra'ayin ahlus sunna. Wa qad warada mawrid at-taqiyyah, amma fa ya zo ne a wurin taqiyya. Waye yake alwala? Sayyidina Ali. Waye a gaban sa? Manzo Allah. Waye yake wata taqiya kenan? Manzo Allah yake wata taqiya. Inda har a gurin sa manzo Allah ma ai masa taqiya, kaga dan kai sun ma taqiya wani abu ne.
Allah ya
Shi ya kawo riwaya, shi babba ne a cikin harkar shi'a, duk wanda suka san abin nan at-Tusi a shi'a sun san wane ne shi, malaman su sun san wane ne, sun san littafai huɗu da ya rubuta wanda su ne madogara. Yake cewa wannan hadisin ya zo ne a mahallin taqiya, لأن المعلوم الذي لا يتخالج منه الشك من مذاهب أئمتنا, domin abin da yake sananne da babu sofanan shakka a cikinsa na mazhabar limamanmu alaihimus salamu, alqawlu bil mashi ala rajulaini, abin da suke faɗa shafar kafafuwa. Saboda haka sayyidina Ali a nan da iyaye ya ce summa inna ruwata hadha al-khabr kulluhum amma, marwaita wannan abu da dukkan su ƴan sunna ne, wa rijalu zaidiyya, kuma mazajen zaidiyya ne, wa ma yahtasuna bihi la yu'malu bihi, abin da ma suka keɓanta da shi ba aiki da shi. Sannan sai kawo wata ruwayar daga Abu Abdullahi Ja'far Sadiq wanda ita ma take nassi akan wanke kafa. Shi ta ma sai ya ce nan ma shi ma Ja'far Sadiq abin nan Ja'far Sadiq Abu Abdullah shi ma ta kiyaye. To haka nan duk wani abin da ya kawo a cikin littafin sa, ruwayar da ya samu daga a'imma da ta yi daidai da abin da mu suna muke faɗa, sai ya ce sun yi ne akan taqiya. Kaga ashe ita taqiyar wani ɗan guri ne aka samu, duk inda aka rarako sai su koyi a ƙarƙashin sa, da an biyo sai su shige cikin ramin taqiya, ce taqiya taqiya shikenan. Saboda haka a taqiya a gurin su shine abin da mu a gurin mu ake kira munafici, annifaq. Daman shi annifaq ai wani ne a cikin musulmi ya riƙa bayyana musu sabanin abin da kiransa, shine munafici. Yana ganin su halakakku shine akan daidai, amma kuma ya yarda ya nuna cewa tare yake da su, shine munafici. Ita taqiyar da musulunci ya magana akan ta, mu'mini ne cikin kafirai, amma mutum a cikin ƴan uwansa mu'minai kuma ya riƙa bayyana ya yarda da abin da suke, kuma a zuciyarsa ba haka ba ne, wannan sunan shi munafici. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa yake bambancewa tsakanin waɗannan al'amura, yake cewa hum yaj'aluna at-taqiyya min usul dini, sun mai da taqiyya ɗaya daga cikin rukunan addinin su, wa yakdhibuna ala ahli al-bait kadiban la yuhsihi illa Allah, suna yi wa ahli al-bait ƙaryar da ba wanda zai iya kididdige ta sai Allah. Hatta yaro an Ja'far as-Sadiq, har ruwaya suke yi wa daga Ja'far as-Sadiq annahu qala, cewa ya ce at-taqiyatu dini wa dinu abai, taqiyya addini na ne ko addinin iyayena. Wat-taqiyatu shi'aru hiya shi'arun nifaq. Mutum ya ce taqiyya ɗina alamar munafici ce. Fa inna haqiqataha indahum, domin haqiqanin taqiyya a wajen su, an yaqulu bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, su faɗa abin da ba su faɗa da harsunan su abin da ba shine a zukatansu ba. Wa hadha haqiqatun nifaq, wannan ku shine tantagariyar munafici. Summa idza kana hadha min usul dinihim, idan ya zan wannan yana daga cikin wato ginshiƙan addinin su, sara kullu ma yanquluhu an-naqiluna an Ali aw an ghayrihi min ahli al-bait, sai ya zanto duk abin da masu ruwaya suka ruwaito daga Ali ko daga wani daga cikin ahlul baiti, mimma huwa muwafiq, mimma fihi muwafaqati ahli sunnati wal jamaa, abin da a cikin sa akwai muwafaqa ga ahli sunna wal jamaa, yaquluna hadha qaluhu ala sabili taqiyyati,